Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da aka ɗauki azumin farko a bana, wata amarya ta fara azuminta da ƙonanniyar fuska bayan da kishiyarta ta je har gida ta watsa mata fetur ta kuma ƙyatta mata ashana. Ita kuwa wata mata da ake zargi da cin zarafin ƙananan yara, ƙarshe dai an gurfanar da ita a gaban kuliya, ita ma kuma yau ta sha ruwa a gidan gyaran hali. Za mu kawo muku labarin wani zakara da aka yanke wa kai kuma ya ci gaba da rayuwarsa. Muna tafe da fanninmu na gare ki 'yar uwa musulmi da ke jan hankalin mata a kan Ramadan. Za kuma mu fara karɓar tambayoyinku domin miƙa su ga shehin malami Ibrahim Khalil cikin fanninmu na addini an-nasihatu. Waɗannan duka da ma ƙarin wasu labaran na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Da fatan dai an sha ruwa lafiya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓa mana ya sa muna cikin waɗanda za su yi dace da dukkanin alkhairan wannan wata na Ramadana. Azumin bana dai sai dai mu gode wa Allah Ta'ala, tunda dai masu iya magana na cewar ka gode wa Allah ko da kuwa a bakin kura kake. Mutane da dama ne ke cikin kuncin rashin abinci, wasu ma abin da suke samu na yau da kullum baya isar su yin buɗe baki, balle a haɗa da sahur. A irin wannan lokaci dole ne a yaba wasu mutane da kullum suke ta ƙoƙari wajen ragewa marasa ƙarfi raɗaɗi ta hanyar rarrabawa makusanta da sauran al'umma kayan abinci da 'yan kuɗaɗe daban-daban. Za mu kawo muku wasu daga cikin masu irin wannan abin alheri. To amma duk da irin wannan yanayi da ake ciki na tsadar abinci da tsananin zafin rana da yake sagar da jikin mutane da kuma tsananin rashin wutar lantarki, ruwan sha ma dai yanzu ya yi nisa a Kano. Ko da yake hukumar ba da ruwan sha ta jihar Kano ta ba da sanarwar cewa tana gyara, wanda shi ne ya kawo ƙarancin ruwa a ƙwaryar Kano. Amma fa duk da haka sai mu gode wa Allah, domin akwai musulmin da ke azumi a hannun 'yan bindiga da suka yi garkuwa da su, wasu suna asibiti, wasu kuwa a yau a kurkuku ma suka sha ruwa. Wasu ma an kai su ne ba da alhakinsu ba. Kaga kenan kai da ka kai naka azumin a gidanka ko kunu ka sha ka yi hamdala, don wasu kunun ma wahal da su yake. Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana ƙarshen irin waɗannan matsaloli, ya da mana da ƙasar mu cikin aminci da kwanciyar hankali. To yayin da muka kai azumin na farko can daga jihar Bauchi Low Cost, wata amarya ce ta shiga ruɗani bayan da kishiyarta ta yi mata mai takanas, ta je har gidanta ta watsa mata fetur ta kuma ƙyasta ashana wuta ta kama ganga-ganga. Wannan amarya ta bayyana cewar yanzu haka tana kwance da babbakakkiyar fuska cikin yanayi na ƙila wakala. Kamar yadda ta yi mana ƙarin haske a tattaunawarsu da wakilinmu Bashir Sharfaɗi.
Da farko ta yi tambaya tana neman gidan Habibu, aka nuna mata. Ta zo ta ce ban gane ta ba, ta sa face mask, na ce ban gane ta ba. Ta ce mai gidanmu ne ya turo ta ta karɓi dutsen guga. Na mishi waya ya ce a bata. Na buɗe ƙofa zan miƙa mata dutse, ashe ta zo da fetur. Kawai sai na ji ta watsa min da hijabi a jikina, na cire ta sake watsa min. Na fita har ƙofan gida wuta yana ci a kaina.
To akan wannan batu nan gaba za mu ji daga bakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi don jin matsayinsu kan wannan artabu. Kuma a yayin da wannan amarya ta fara azuminta da babbakakkiyar fuska albarkacin kishi kumallon mata. Ita kuwa hamshakiyar matar nan da ake zargi da azabtar da 'yan aikinta unguwar Tudun Yola da ke nan Kano. Yau dai ta kai azumin farko a gidan gyaran hali bayan da alkali ya aike da ita gidan wakafi. Wakilin Aminu Abdu Baka noma a gabansa aka yi, ga kuma cikakken bayanin daga bakinsa.
Matar mai suna Firdausa Abdullahi ta gurfana a gaban kotun majistare da ke Noman Salan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur Yola bisa ƙunshin tuhume-tuhume, wato azabtar da yara da ɓoye yara da kuma samar da mummunan rauni. Kotu kuma ta umarci jami'inta wato Muftahu Aminu Ɗanbatta da ya karanto, kuma bayan karanto mata ta musanta tuhuma ta farko da ta biyu, ta kuma amsa ta uku, amma ta ce ta dake su ne saboda suna zuba mata abinci a cikin rijiya. Ana dai zarginta da azabtar da Surayya Mustapha da kuma Sakina Yusuf da yayin da aka kawo su suke mata aikin gida, inda ake zargin ta yi musu duka da wani ƙarfe a hannuwansu da kafafunsu, ta kuma musu duka a bayansu. Bayan sun buƙaci ta mai da su gida, ta ake ta kai su wani gida ta ɓoye su, a nan ne aka samu nasarar ganin su a gidan. Bayan amsawar tata, mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu ta yi mata hukunci akan kotun ta amsa. Kotun kuma ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali zuwa rana ita yau domin yi mata hukunci akan laifin ta amsa.
To Allah ya kiyashe mu da muguwar zuciya mai saurin kai mutum ga nadama. Can kuwa daga yankin Dawakin Tofa, sabon kantoman karamar hukumar ne ya kai ziyarar aiki wata makarantar firamare a Dawanau, wacce ake wa ɗaliban shiftin biyo bayan cefanar da wani ɓangare na makarantar da aka yi. Shugaban rikon Dr. Kabiru Ibrahim Ɗanguguwa ne ya buƙaci mazaunan yankin da su gabatar da ƙorafin sayar da makarantar domin a ƙwato shi daga hannun miyagun da suka yi waccan aika-aika. Har ma ya ce da zarar sun yi hakan zai miƙa gwamnan Kano, kuma ya san gwamna babu wasa.
To alhamdulillah, wannan ba zargi ba ne ba, domin ko kai yanzu in ka fita za ka ga shaguna duk ta zagaye makarantar nan. To amma kamar yadda ka sani, mu mulkin karamar hukuma muke yi, kuma mulkin karamar hukumar da ake shine riko aka ba mai gidan gwamna ya ba mu. Saboda haka abin da aka yi, abin da ya shafi al'umma garin Dawanau, musamman a wannan firamare. Saboda haka mutanen garin Dawanau muna shawartar su da su rubuto karamar hukuma cewa ga abin da aka yi musu, mu kuma mu fodin zuwa mai girma gwamna. Shi kuma mai girma gwamna shi ya kamata ya ga yadda zai da wannan guri da aka ce fanar. Abin da ya shafi al'umma ba magana cewa kana cikin mu ko baka cikin mu, duk wanne yau al'umma ba daidai ba, idan aka zo aka yi kwamiti aka tabbatar da cewa yau al'umma ba daidai ba, to dole za a ɗauki matakin da ya dace a kansa.
To Allah ya kyauta. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To da wannan kuma bari mu je ga Malama Halima Musa Ya Kasai, babbar jami'a mai lura da lafiyar al'umma, masaniya akan ingantaccen abinci a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, wacce za ta ba mu shawarwari kan cimaka a lokacin azumi.
Kada mu ci abinci da yawa a lokaci ɗaya. Mu yi ƙoƙari mu ci abinci daidai gwargwado, bayan wani lokaci awa 2 ne, awa 3 ne, sai mu sake ci. Shi yake kawo wannan magwas ɗin da ba a so. In abinci ya digesting lafiya lau, za ka ji cikin ka lafiya lau, za ka ji duk wani abubuwan da kake, kuma ba zai hana ka walwalarka da harkokinka na yau da kullum ba. A sha ruwa kamar lita 4 a rana, shine tun daga buɗe baki har zuwa sahur.
To sai a tara a shirinmu na gaba domin ci gaba da karɓar shawarwari daga Malama Halima.
Eh, shakka babu. A El Samad komai na mata ne.
To ga alama dai wannan take na El Samad ya ta san zama da a Barna Nama a Kano kuma tsohon zance. Domin kuwa zancen nan da nake muku, rukunin kantinan El Samad sun samar da wani rigiji gabjin kantin ƙawa na kayan maza tsalla da aka yi wa lakabi da El Samad for Men. El Samad for Men an yi muku tanadin yaduka da shaddodi na kece raini, ga takalma da turarurruka, kai ka ce ba ƙasar nan kake ba. A El Samad for Men kanti ne da aka yi wa lakabi da komai da ruwanka, matuƙar ana magana ne ta kayan maza zalla. Akwai dogwayen riguna na ƙasar Masar da Saudi Arabia, yaduka kuwa akwai filters da plan kala-kala da ma sauran waɗanda ni ban ma taɓa jinsu ba. Domin kashe kwarkwatar idanunku, maza ku daure ku ziyarci kantin El Samad for Men da ke kan titin Ibrahim Taiwo Road, jikin kasuwar Kantin Kwari, kusa da Isiyaka Rabi da ke dab da ƙofar shiga kasuwar Kantin Kwari. A El Samad for Men, ko ke ma mace za ki iya zuwa ki saya wa mijinki ko yayanki. Allah ya sa a buɗe a sa'a. Daga ƙasar Amurka kuma, wani zakara ne mai nisan kwana ya jawo hankalin mahukunta har ta kai an yi bikin karrama shi, bayan da ya shafe watanni 8 yana ci gaba da rayuwa bayan da aka rigaya aka guntsile masa kai. Sauran labarin sai dai ku ji a bakin wakilinmu Yusuf Bala Abdallah.
Zakaran mai suna Mike, wanda ya rayuwarsa tun a shekarar 1945 a garin Colorado da ke ƙasar Amurka. Wannan zakara dai mai suna Mike ya shafe watanni 8 yana ci gaba da rayuwa tun bayan da aka cire masa kai. Wani likitan dabbobi a can ƙasar ta Amurka ya ce lokacin da aka cire wa wannan zakara mai suna Mike kai, jijiyoyin da ke kai saƙo ƙwaƙwalwarsa ba su yanke ba. Hakan ne sanya saƙon yake towa daga zuciyarsa, amma dai ikan tsaya a daidai wuyansa ne, inda daga nan ne aka cire kan na Mike. Likitan ya kuma ƙara da cewa abin da isa jini ya ci gaba da wanzuwa a jikin Mike saboda yadda jini ya daskare a can ƙarshen maƙogwaronsa, sannan kuma bayan daskarewarsa ya hana jinin zuba. Hakan ne sanya Mike ya ci gaba da rayuwarsa har tsawon watanni 8 duk da cewar ba shi da kai, sannan kuma zuciyarsa tana ci gaba da bugawa. To amma dai kasancewar bayan da za a yi Mike ya ci gaba da rayuwa babu kai, hakan ne sanya bayan shafe waɗancan watanni 8 yana ci gaba da rayuwa. Da ƙarshe kuma ya ci gagarin kunan. Garin Colorado na ƙasar Amurka dai ya ware wasu lokuta da ake tuna Mike A matsayinsa na zakara wanda ya bar abin al'ajabi a duniya. Kuma a cewar masana tarihi, tarihin Mike ba zai goge ba, duba da cewar har yanzu ba a samo wanda ya maye gurbinsa ba.
Lallai fa. Shi kuwa kamfanin katifa na Awala Foam ya gwangwaje ma'aikatansa ne da kuɗi naira miliyan guda guda kowannensu, yayin da wasu aka saya musu babura, wasu kuwa aka rarraba musu fulotai domin dai yin azumi cikin walwala. Har ma shugaban kamfanin Alhaji Sabi'u Musa yi mana jawabin dalilin wannan tagomashi.
Alhamdulillah, na farko dai ina ƙara amfani da wannan damar na yi wa ma'aikata godiya gudunmuwar da suke bayarwa a kamfani. Wannan 'yar kyauta da aka yi, kowa a nan ya cancanci wannan kyautar. To amma insha Allah a hankali kowa zai kai ga wannan mataki in Allah ya yarda. Muna godiya sosai.
To su ma wasu daga cikin ma'aikatan da suka amfani wannan tagomashi sun yi godiya tare da jinjinawa mai kamfanin.
Wallahi sai dai Allah saka da alheri, ina godiya wallahi.
To me yasa aka baka wannan babur ɗin?
Amma na da riƙon gaskiya.
Sunana Clement Jacob. A kyautar fili kamfani ta yi mini. Godiya ga Allah Maɗaukaki, kuma na godiya shi shugabanmu mai kamfanin Awala, Alhaji Sabiu.
To da wannan kuma bari mu je ga fannin mu na gare ki yar uwa musulmi tare da Malama Zainab Ja'afar Mahmud Adam.
Shin ‘yan uwa, mun kuwa san cewa yana daga cikin manyan sinadarai da ɗan adam zai sanya a cikin rayuwarsa ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali, ya samu nasara, ya samu ci gaba, uwa uba kuma ya ƙara samun kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki? Wannan ba wani sinadari ba ne illa sinadarin godiya. Mu ɗabi'antar da kanmu da godewa Allah Maɗaukakin Sarki akan tarin ni'imomin da ya mana, wanda ko da za mu ce za mu ƙirge su ba za mu iya ƙididdige su ba. Sannan kuma mu ɗaga hannu mu yi godiya a gare shi.
An gaishe ki malama, Allah ya ji kan Malam Jafar. To ga kuma goga ka san hanya Bashir Sharfaɗi ɗauke da fannin mu na hanjin jimina.
Kun ga baiwar Allah, mai tsoron Allah, tana ta kwana sallah.
To har yanzu ana ci gaba da musayar yawu a dandalin sada zumunta na Facebook bayan da lauyan nan Barista Abba Hikima Fagge ya so hawa kan katanga tsakaninsa da gwamnatin Kano. Lamarin da ya rikide zuwa da zafin muhawarar musayar kalamai a tsakaninsa da magoya bayan gwamnatin a ƙarshen mako. Daga dandalin sada zumunta na TikTok kuwa, jaruman masana'antar fina-finan Hausa maza ne suka so gabatar da wani ƙalubale na musaffar kadimi Alƙur'ani mai girma. Jarumi kuma mawaƙi Adam Hassan na Gudu na cikin waɗanda suka shiga wannan ƙalubale.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Yanzu haka dai tuni masu tsokaci, wato 'yan comment section, suka so mu jefa wannan ƙalubale zuwa ga 'yan matan masana'antar ta Kannywood, suna masu cewa ina ma ina ma su masu shigo su gwada tasu basira a wannan fage. A batun nishaɗi kuwa, har yanzu waƙar Aljanna ta Auta Waziri ta ci gaba da jan zare tsakanin jama'a a kafafen sada zumunta, inda ta zama babbar abar ɗebe kewa.
Ke ce aljanna ta duniya, masoyiya, aminiya.
To ƙarshen fannin kenan a yau, sai kuma a gobe idan Allah ya kai mu.
Masoyiya, aminiya, tunda kika bar ni sai na sha wuya.
To Allah ya sa mu dace. Kamun sallama, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai fama da lalurar mafitsara wanda yake roƙon mahukunta da sauran bayan Allah a taimake shi a ceci rayuwarsa albarkacin wannan wata na Ramadana mai alfarma, a biya masa naira 75,000 da mahukuntan asibitin lura da mafitsara suka nema. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma wata baiwar Allah da ke fama da lalurar idanu ake neman naira 46,000 domin yi mata aiki. Ita ma ta ce ba dama, dole ce ta kawo ta neman taimako. Da haka suke roƙon ku bayan Allah agaza. Sai kuma wata ɗaliba da ke neman kuɗin registration naira 49,400 da kwalejin ilimin tarayya suka buƙata daga hannunta. Ta ce ba ta da hali, da haka ita ma take roƙo a taimake ta albarkacin wannan wata na Ramadana mai alfarma. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma da kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar a madadin Samira Sa'ad Zakirai shugaban shirin nake muku sallama bisalam. Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin.